Wani maraya nan ƙasan Allah ba shi uba. Kalli ɗan ƙarami da ni an hana ni abinci ma. Wannan mutanen Allah kawo wani abu.
Kai, ya na ga na girma? Ko dai mafarki nake yi ne? Kuma fa ni ne ba. Ya kuma na ji na ƙoshi, bayan kuma kwanciya na a nan yunwa nake ji. To, da wata baiwa ce Allah ya mun. Ya kuma na ga kayana sun canja, bayan da jamfa na kwanta, amma yanzu kuma duba yanda suka zama. To, ƙila wata baiwa ce Allah ya mun. To yanzu ni yanda na ga na girma, zan ma ina ne ma nan tukunna, zan ma gane gidanmu kuwa? Nan kan ma.
Ya sai wasa kake yi? Eh, to zana mana mutane. Nan gidan maman Dara za mu je. Zana. Gida, ya'ya nawa ne? Zana nan.
Sayyadi, mama tana gidanka.
Ikon Allah, dama har yanzu ana tsintan kuɗi ne? Kai, Allah ya kashe ya bani.
Mai gida, Allah ka kalla kuɗi na.
Amma rena mu wayo. Gana yi kama da wanda zan ɗau kuɗinka? Zan taka ma wuya. Bace ka bani guri. Na yi kama da wanda zan ɗau kuɗinka ne?
Kai ka fito da wancan layi.
To dan na fito ta nan shine aka ce ma ni zan taka ma wuya. Bace ka bani guri. Kai.
Ibrahim, ina za ka je haka ka tsaya kuna ta surutu?
Daga na san ka.
Ah, Malam Bello, assalamu alaikum.
Bawan Allah, a ina ka sani?
Ban san ku ba, amma ni da zarar na ga mutum nake sanin komai game da shi.
Dakata bawan Allah, kar ka mai da mu wawaye, kar ka mai da mu ba mu san me muke ba. Ni ban taɓa ganin ka ba.
A'a Malam Bello, haba Malam Bello, yanzu ka baro gida matarka ta hana ka sakat shine kake so ka huce a kaina?
Kai, ta ya kai ka sani?
Haba Malam Bello, ai ni na gaya maka komai ina sani. Yanzu hakan nan tuwon da ka ci, miyan kuka, tuwon dawa, gashi nan ina kallo a cikinka.
Kai, lalle yaron nan kai maye ne, anya?
A'a, ni ba maye ba ne, sunana Yaro Ɗan Baiwa. Yanzu kuɗin yaron nan da ka ɗauka, daman naka 250 ne a ciki, shi kuma nasa wanda ka ɗauka 500 ne, saboda haka a basa kuɗin.
Kai, yau na haɗu da gamona. Anya kai ba aljani ba ne ko maye? Kin banza kawai. Ku je Allah.
Na gode fa.
A ba Sunana Yaro Ɗan Baiwa.
Me sunanka?
In ka je ka gaishe da mamanka Hansatu ko? Yauwa, sai an jima.
Ni na tsaya na biye waya ma, ni yadda ya kamata in yi tilawa na na satin nan in samu in haɗa rubu'i na. Kai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya malam.
Ka yi haƙuri fa, ka zo ka same ni ina tilawa.
Wallahi ba komai, malam.
Ka yi haƙuri.
Wallahi ba komai.
To, me yake tafe da kai haka na ganka da wujiga wujiga da sauri haka?
Malam, ka bari, wallahi ina cikin duhun jahilci. Wani abun mamaki yau na gani a garin nan. Abun da ban taɓa tsammani ba, wani ya zo ya faɗa mun abun da na aikata a gida.
Subhanallah, kamar me kenan?
Na yi tsintuwa a ƙasa. Na yi niyan in yi cefane da wannan kuɗin. Wani bawan Allah ya zo, ban san sa ba, ban san daga ina yake ba, kuma ya faɗa mun abun da na aikata daga gida har zuwa fitana. In taƙaice ma labari, kuɗin da na tsinta da niyan in yi cefane da shi, sai da ya faɗa duka ta yanda aka yi na samu kuɗin nan da har nawa ne a jikina. Abun ya jima yana ban mamaki. Ni malam, ina so ka wayar mun da kai, saboda ban san bokanci ne ko tsafi ne ko kuma mu'jiza ne, ban san wanne ba ne daga ciki. Malam, na zo ka wayar mun da kai.
Wato mutanenmu suna cikin duhun jahilci yanzu. Idan aka ce mu'ajiza, mu'ajiza annabi ne kaɗai ake masa mu'ajiza. Amma wasu yanda ka yi magana, wasu bokaye ne, wasu kuma tsafi ne wannan abu. Mutum sai ya zo ya ce ma kaza kaza kaza, alhali sai ya ta'allaka ka, ya je ya jefa ka a wata hanyar da za ta kai ka wutan jahannama. Ubangiji Allah ya tsare mu da shiga wuta. To wannan ka ƙyale shi, bokanci ne. Amma wannan kuɗin da ka ce za ka yi cefane da shi, tun da ka tsince shi ne, ka je ka yi cikiya. Idan ba a samu mai shi ba, to fa ni'ma, sai ka masa sadaka da niyan cewa ka yi, Ubangiji Allah ya ba sa ladan kuɗinsa. Don haka ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba komai akan haka.
Ai malam, kuɗin da na tsintan ma ko gun ban bari ba, wannan bawan Allah ya tona min asiri, sai da na ji kunya a gaban yaron nan.
Ina ka ba shi kuɗin?
Na ba shi kuɗin sa, malam.
To yanzu kai kuma shawarin da zan baka shi ne, ka san shi ilimi aka ce ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi.
Na'am.
Ka nemi ilimi, sabila da ilimi ado ne ga masu shi. Sannan kuma a cikin ilimin idan za ka neme shi, za ka ala la tanalul ilma illa bi sittatin, ba a samun ilimi sai da abu guda shida: zaka'in wa hirsin wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadin wa tuli zamani. To dole wannan sai ka yi haƙuri kuma ka karrama malami sannan ka samu ilimi. Kuma sai da guziri, ka karrama malaminka, ka je ka fara neman ilimi. Shawarin da zan baka kenan.
Na'am malam, na gode sosai da shawarwarin nan.
To.
Malam, dama ina nema wani alfarma in ba za ka damu ba.
To.
Ina so in fara zuwa in dinga ɗaukan karatu a gunka saboda ina cikin duhun jahilci.
To shikenan, ba matsala, insha Allahu ba matsala. Tunda idan muka yi sallan tsakanin maghrib da isha, insha Allahu sai ka zo muna karatu insha Allahu.
Shikenan malam, na gode sosai.
In ka zo kuma insha Allahu akwai littattafa da zan sa ma, insha Allahu za a samu abun da ake nema da izinin Allah.
Shikenan malam, na gode sosai.
To.
Allah ya taimaka, Allah ya barka lafiya malam, na gode.
Mutane ke ci gaba da tilawa ta dai. Allah ka sa mu dace. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Kai, saboda Allah wannan lamarin zaman banzan nan, zaman banzan nan ya ishe ni. Haba, saboda Allah, tun ɗazu nake nan zaune, ƙuda ma ya daina wuce, bari tsuntsu. Saboda Allah, ai gwara ma da zaman banzan nan, gwara in nemo carbi na in fara lazumi. Ya kamata ko? A'a. To ya na ji kuma ban ji carbin ba? A'a. To kuma me ya faru ne kai? A'a, to ai kuma na tuna kamar na fita masallaci, ya kamata in je masallacin nan in duba ko? Saboda Allah.
Ga carbin nan, zaman banzan nan ai gwanda salati. In dai ba tantiran yaran da sun ɗauke shi ba. A'a, wa nake gani kamar Usi?
Wallahi baba ɗan tsoho ni ne.
A'a, kai kuma?
Wallahi.
Yaushe ka zama runtume mai haka?
Wallahi baba ɗan tsoho, ni kaina mamaki nake ya aka yi.
A'a, kai ba kai bane.
Wallahi ni ne baba ɗan tsoho.
A'a.
Baba ɗan tsoho.
Kai, ya anya, a kace kai ne Usi ko?
Sosai ma baba, ni ne ɗan Usi.
A'a, to jiya fa muka haɗu da kai na barka kamar cin naka ɗan cakwai, kuma yau ka zama runtume mai haka.
Wallahi.
Haka ɗan cakwai kamar cin naka.
Ni kaina mamakin nake ya aka yi na zama haka baba ɗan tsoho.
To ai dole in yi mamakin ka.
Baba ɗan tsoho, amma carbin ka baya aljihunka, ka baro shi a masallaci ko?
A'a. Wa ya gaya maka kuma?
A'a baba, ai ni yanzu na zama yaro ɗan baiwa, ba sai an gaya mun komai ba nake sani baba.
Abin da zan je nema kenan fa, wannan carbi ka san carbi ne mai ɗimbin tarihi. Saboda na gaje shi tun kakan kakana na shida.
Kai, ai baba ɗan tsoho, bayan ka baro shi a masallacin ma wani yaro ya ɗauka ya fita da shi, yanzu haka sun tsinka shi ma baba ɗan tsoho.
Anya wannan yaro kai Usi ne ko ina fa kokonto a kanka?
A baba, ni ne Usi dai da ka sani baba. A baba ɗan tsoho, ba ka ce ba za ka sake cin ɗan wake ba? Kuma na ga gashi nan ɗan wake nan ka ci, ga ɗan wake nan, ga yaji ta can.
Oh, kawai ka ce mun kai maye ne ba Usi ba ko?
Baba ɗan tsoho, ni ba maye bane baba ɗan tsoho. Yaro ɗan baiwa sunana baba ɗan tsoho.
A ɗan baiwa ko maye?
A ɗan baiwa dai.
To in ba maye ba wake ganin hanjin mutum da abin da ya ci?
Amma shi nan su hanjinka da hantanka duk ga sunan baba
Kai ka kiyaye ni fa, wallahi ka kiyaye ni. Kana ji ko wannan kirge-kirge da kake mun na fika tantiranci, ka gani nan tsohon kwankwai ne. Ba irin shegan takarda ban sani ba. Saboda tsohon kwano ne nan. Na yi wasa da kura, na yi wasa da zaki. Kai har biri na yi wasa da shi. Saboda haka kai baka isa ka mun tantiranci ba. Ina gaya maka.
To baba ɗan tsoho ma Kamar maranka ta cika, da ka tashi ka je ka yi fitsari.
Ka ji tantirin yaro? Ah, to wannan yaro kai abun tsoro ne, saboda haka na tsorata da kai. Ai na bari in koma inda na fito.
Lafiya kalau. To ke ma an bani ke taya za in aihu an haɗa ni da tsoho? Ni Allah Allah nake. Ni ne ma fa nake in kashe auren nan wallahi. Haba haba. Tsoho, ta ya za in aihu da tsoho? Yanzu zan iya fita da shi? Ba zan iya fita da shi ba. An ƙawayena suka gan shi na shiga uku. Ke yanzu ya za a yi, me mafita? Amma wallahi auren nan sai na kashe shi fa, kashe auren nan kawai shine mafita ta, in kashe auren nan in je in samu yaro ɗan jini daidai ni. Gaskiya ya kamata. Yi, me za a yi da tsoho kuma? Haba. Me za a yi da shi? Me zan yi da shi? Ina zan kai shi? Haba.
Salamu alaikum. Uwar gida. Ah, to yau nan ake gindin bishiya uwar gida.
Sai kin ji.
Nan ake gindin bishiya ko? To madalla. Yawwa. Kai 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 kai. To nan kike zaune ko?
Eh. Ya na ga ya huci kake ta yi.
Ai uwar gida, huci dole dole dole.
Me ya faru?
Ai wani abun al'ajabi kan ni ina gama aljani na gani.
Aljani kuma?
Kai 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 kai, ke kan bari. Ina ɗan waken da kika mun? Ba na ce ba zan ƙara cin ɗan wake ba.
Eh.
To wallahi wani yaro na haɗu da shi.
To.
Duka sai da ya nuna min da hanjin ciki na da ɗan waken da na ci. Kai, wannan yaro ba mutum bane.
Kai, alhamdulillah, ina zan ga yaron nan ni kuma?
Ke kin san me kike ko?
Ina zan gan shi ni kam?
Aljanin kike son gani?
Da zan gan shi duk bukatuna da na tambaye shi ya gaya min. Mai gida, ina yake?
Ta, lalle lalle baki san wannan tantirin yaro ba, duk abun da ya shafe rayuwa ta sai da ya faɗi.
Ni ba wannan ba, yanzu ina yake?
To ta ina zan san inda yake tunda da gudu na baro shi na gudu ni. Ai ni ban fatan Allah ya ƙara haɗa ni da wannan mayan yaro. Wannan yaro sai ya yashe ma hanji. A'a. Wannan mugun yaro. A'a. Ya wato kina ji ko? Tunda ke kina son ganin shi, Allah ya haɗa ki da shi, ni bari in samu in je in watsa ruwa saboda na faɗi ya fi sau 30 gurin gudu.
Amin.
A'a to Allah ya haɗa ku da shi, ni na yi nan.
Ka duba ma ni da ba sake wannan dattijan nake ba, ya aka yi ma har nake magana da shi yau? Anya anya ba hasashen ƙawata ba ne? Kai, dole in nemo mafita wallahi. Duk an bi an cuci mutum an haɗa shi da dattijo.
Wannan masifa da me yayi kama?
Wai ke tun cikin ɗaki ina ki tsaya ki tsaya, ina za ki je?
Wai ina ruwanka da inda zan je ne?
Ban gane kuma ina ruwa na da inda za ki je ba.
Ta dole sai ka tambaye ni.
Amma ni ba mijinki bane.
To dan ka mijina ne, huhun goro na ne, ina ruwanka da ni? A'a.
Ke ki
Wannan bala'i da me ya kama, to sai na fita.
Ki dawo ba. A'a, saboda Allah auren kai yasa auren yaro in ka tsufa ka kama kanka, ka kama kanka. Sai da abokai suka bani shawara in ban wannan yarinya, wannan yarinya tana kara ni kaman ƙwallo wallahi saboda Allah.
Kai, wannan bala'i da me ya kama? A bi a haɗa ka da tsoho, wannan da irin kaddara ce.
Ladidi, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane ka ba.
Eh, baki san ni ba, suna na Yaro Ɗan Baiwa.
To.
Ni haka nake, duk abun da na gani ina iya sanin me yake faruwa.
Ayya.
Eh, yanzu hakan nan zaki je gidan Ayashe ne kuma ba ta nan ma. Ta fita, don yanzu haka ma ƙofan ta ma a kulle ne, ko kin je ba za ki same
Ta ya aka kai ka gane ita take can nesa, take anguwar Gargare? Anguwar Gangare take, ta ya kai ka gane?
Ba ke bane 'yar Malam Habu?
Eh, ni ne.
Yayanki kuma Audu?
Eh.
Sannan ƙaninki Aliyu?
Eh.
Mijinki kuma Baba Ɗan Tsoho? Yanzu haka kun yi rikici kafin ki fito, ba kuma shirya ba kika ce za ki fito ki tafi ina ina?
Sosai ma kuwa, ni ne.
Ni haka nake, ɗan baiwa ne, duk wani abun da na gani ina sanin duk abun da suke faruwa.
Alhamdulillah da Allah ya haɗa ni da kai wallahi. Dama ina cikin damuwoyi sosai sosai wallahi. Ni batun auren da aka min ne gaskiya a duniyan Allah idan akwai wanda na tsana to bai fi wannan tsohon ba. Haba, ka dube ni mana. Na yi kalan wannan tsohon iye, an kama an cuce ni an haɗa ni da shi, ni da nake burin ɗan daidai kama na saurayi tsakani da Allah a haɗa ni da wannan tsohon, wallahi duk duniya ba wanda na tsana kaman shi wallahi.
To yanzu dai a yanda tsarin abun nan yake.
Eh.
Zaman ki da Baba Ɗan Tsoho babu rabuwa.
Inna lillahi wa inna
Babu rabuwa tsakanin ki da Baba Ɗan Tsoho, mutu ka raba.
Wayyo, na shiga uku na.
Yawwa, ba rabuwa tsakanin ki da Baba Ɗan Tsoho.
Wallahi na sane shi, yanzu ya zan yi?
Eh, haka da ki haƙuri ki ta lallaɓa zama da shi, amma tsakanin ku ba magana rabuwa, mutu ka raba ne.
Dan baiwa, ba wani mafita?
Ba wani mafita, haka za ku zauna ki ta haƙuri da shi.
Wallahi na tsane shi.
Ni yanzu kin ga tafiya na, sai ki koma gida don Ayashe ba ta nan.